Abin da za mu ba ku labarin shi a cikin 'yan mintoci masu zuwa ba wai labarin wani yaƙin shirin fim ba ne. A'a, wannan shine mummunan zahirin da muka farka a cikinsa. Yankin Gabas ta Tsakiya bai tsaya kawai a bakin ramin wuta ba, ya riga ya faɗa cikin wani rami mai tsawon da ba a san inda zai tsaya ba. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan yammaci da manyan biranen duniya suke ruƙe numfashi. Yammacin da sararin samaniya ya tsage ya kuma fitar da wata irin wuta da yankin bai taɓa ganin ta ba tsawon shekaru. A yau muna cikin watan Yunin shekarar 2026. A yanzu haka ana rubuta wannan tarihin da jini ne da hayaƙin bindiga da kuma wasu tsare-tsaren da ake yankewa a ɓoye a cikin ɗakunan da ke rufe. Alhali kuma al'ummar duniya na ci gaba da biyan kuɗin wannan ganganci. Masu sauraro, bara mu ɗan koma baya kaɗan zuwa sa'o'in da suka sauya fasalin wannan yaƙi baki ɗaya. A cikin daren da ya gabata, Washington ta cika wasu alƙawura da ta yi, ko kuma mu ce barazana. Amurka ta ƙaddamar da zagayen farko na hare-harenta, inda ta auna kudancin ƙasar Iran. Ku yi tunanin yadda abin zai kasance a wani sararin samaniya mai nutsuwa a saman lardunan kudancin ƙasar. Kwatsam al'ummar wurin suka wayi gari sararin samaniya su ya koma wani gulbin wuta. Manyan fashe-fashe sun girgiza birnin Sirik, yayin da wasu kuma suka girgiza birnin Minab. Wannan birni na Minab da har yanzu yake jinyar raunukan yaƙin kwanaki 40 da suka gabata, lokacin da aka yi ruwan bama-bamai akan wata makarantar firamare inda yara 170 suka rasa rayukansu. A yau birnin ya sake jiyo ƙugin mutuwa. Hare-haren sun bazu zuwa kewayen filin tashi da saukar jiragen sama na Bandar Abbas da kuma tsibirin Qeshm da Hengam. An saka yankunan gaɓar tekun Iran guda bakwai a ƙarƙashin lugudan wutar Amurka. Babban burin a bayyane yake: durƙusar da ƙarfin sojojin Iran, ruguza na'urorinta na hangen nesa wato radar, da kuma ƙwace ƙarfin ikon da Tehran ke da shi a kan mashigin ruwan Hormuz. Amma sai da tambaya shine, shin gwamnatin Amurka a tunaninta Tehran za ta zuba ido ne tana kallo ba tare da ɗaukar wani mataki ba? Masu sauraro, sam lamarin ba haka yake ba. Martanin Iran ya zo kamar aradu ta sama, ba wai wani ƙaramin martani ba ne na soja. A'a, wani saƙo ne da aka rubuta shi da wuta kuma aka aika kai tsaye zuwa ga Washington da ƙawayenta. Iran ta harba makamai masu linzami guda 18 waɗanda suka nufi sansanonin sojojin Amurka da ke tsakiyar ƙasashen yankin Gulf. Sansanonin Ali Al-Salim da Ahmad Al-Jabir da ke Kuwait da kuma sansanin Isa da ke Bahrain, gaba ɗayansu sun wayi gari a ƙarƙashin barazanar makaman Iran. Wanda a nan ne kuma haukar shugaban Amurka Donald Trump ta bayyana, wanda ke ci gaba da neman hanyoyin ganin bayan Iran ko ta wanne irin hali, ya ba da umarnin faɗaɗa hare-haren a wani zagaye na biyu. A wannan karon hare-haren ba su tsaya kawai kan yankunan gaɓar teku ba, sun kutsa kai har zuwa tsakiyar cikin Iran. Babban birnin ƙasar wato Tehran ya farka da ƙarar fashe-fashen da suka gigita al'umma. Haka ma birnin Karaj a lardin Alborz da wasu yankuna a Qazvin duka sun fuskanci lugudan wuta daga Amurka. Sun auka wa sansanonin sojoji da ke tsakiyar ƙasar a wani yunƙuri na murƙushe taurin kai na Iraniyawa. Wanda sakamakon haka ya zama mutane uku sun jikkata sakamakon buraguzin makamai a kudancin Tehran. Sannan an ruguza wani ƙaramin jirgin ruwan ɗaukar kaya na Iran mai nauyin ton 150 a gaɓar tekun Sirik. Wanda dakarun Iran suka nuna wata gagarumar jarumta, inda suka gaggawar ceto ma'aikatan jirgin guda biyar, sannan suka garzaya da su zuwa ƙasar Oman. Iran, wanda ta sha nanata cewa ba za ta taɓa miƙa wuya ba, ta yanke shawarar kai lamarin zuwa ƙololuwa, ta harba makamai masu linzami guda 12 zuwa ƙasar Jordan kan wani sansanin sojin Muwaffaq Salti. Sai dai tambaya shine, me yasa ta zaɓi wannan sansanin? Masu sauraro, kamar yadda Iran ta sanar, wannan sansani shine gidan ƙudan zuma na Amurka, wanda a nan matattarar manyan jiragen yaƙin Amurka ƙirar F-35, F-15 da kuma F-16 suke. Wanda a cikin wannan hargitsi Iran ta ɗauki wani matakin da ya sanya duniya fargaba, matakin da zai durƙusar da kasuwannin hada-hadar kuɗi na duniya tare da girgiza manyan biranen ƙasashen yamma. Hedikwatar tsaro ta Khatam Al-Anbiya ta sanar a hukumance cewa ta rufe mashigin ruwan Hormuz baki ɗaya. Wanda masu sauraro, kamar yadda kuka sani, wannan ita ce babbar hanyar makamashin duniya wanda ɗaya daga cikin kaso 5 na dukkanin makamashin duniya ke wucewa. Wani kakkausan gargaɗi ne ya fito daga Tehran wanda ke cewa duk wani jirgin ruwa da ya yi yunƙurin motsawa, to fa zai zama halattaccen abin hari.
Kuma tuni wannan gargaɗi ya fara aiki a zahiri, ko kuma mu ce a cikin ruwan teku. Dakarun ruwan rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran ta gwabza wani irin mummunan fada a cikin ruwan Gulf, wanda har sai da ta kai hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ruwa ta Burtaniya ta samu kiran neman ɗauki sakamakon wutar da ta kama injin wani jirgin dakon mai a kusa da gaɓar tekun Sohar a ƙasar Oman. Wanda idan ba ku manta ba, a jiya ma mun kawo muku rahoton yadda ƙasar Indiya ta yi alhinin ma'aikatan jirgin ruwanta guda uku da suka rasa rayukansu a wani harin Amurka kan wani jirgin dakon mai na daban. A cikin wannan mummunan rudani, Iran ba kawai a mashigin ruwan Hormuz take gudanar da ayyukanta ba, tana zana wani sabon tsarin iko ne a faɗin yankin, tun daga ƙasar Lebanon zuwa Hormuz har zuwa mashigin Bab al-Mandab, inda ma'aikatan Houthi suke ci gaba da rufe mashigin ga duk wani jirgin ruwa da ke da alaƙa da Isra'ila. Sai dai bari mu ɗan dakata a nan mu juya mu tafi Isra'ila. Wannan yaƙi ba kawai tsakanin Washington da Tehran ake gwabza shi ba, akwai wani yaƙi na ɓoye da a yanzu ya fito fili. Tsawon shekaru Isra'ila ta saba ɓoye irin asarar da ta yi, amma a yau sararin samaniya ya tona asirin abin da ke faruwa a ƙasa. Hotunan tauraron ɗan adam na kasuwanci sun tilasta wa dakarun sojojin Isra'ila yin wani furuci mai ɗacin gaske. Makaman linzamin Iran sun ruguza muhimmin sansanin sojin sama na Ramat David da ke kwarin Jezreel Miraj Ibn Amir. Isra'ila ta yi ikirarin cewa wasu buraguzun makamai ne kawai suka faɗo a wasu wuraren da babu ayyukan soja a wurin. Amma fa hotunan tauraron ɗan adam sun ba sa ƙarya, kuma sun nuna wani shirgegen rumbun ajiyar jiragen sama da ke cikin sansanin ya fuskanci gagarumar barna wanda kowa zai iya ganinta. Wanda wannan amincewar tasu a makure ba sabon abu ba ne. Mun ga hakan a sansanin Nevatim a shekarar 2024. Kuma mun ga irin haka a hararen da ƙungiyar Hezbollah ta kai a kusa da Tabriz da kuma Haifa. A yau kuma Tehran tana numfashi mai cike da fushi tare da sanar da cewa mun kai muku hari a sansanin Tel Nof da ke kudu da kuma sansanin Vietnam da kuma sansanin Nevatim da ke hamadar Negev. Isra'ila dai ta yi shiru yayin da duniya ke jiran sabbin hotunan tauraron ɗan adam domin ganin girman asarar da aka yi a ɓoye. Masu sauraro, muna fuskantar wani abin mamaki a zahiri. Yaƙi na ci gaba da ruruwa a sararin samaniya a daidai lokacin da hanyoyin diflomasiyya ke rarrafe a ƙarƙashin ruwan bama-bamai. Gwamnatin Amurka a ƙarƙashin jagorancin Trump na tunanin cewa waɗannan hare-haren da take kaiwa kullum za su sa Tehran ta durƙusa. Trump na so a yi wata yarjejeniya da za ta yi daidai da ra'ayinsa da sharuɗan da aka kafa a ranar 9 ga watan Mayun da ya gabata. Wanda waɗannan sharuɗa kuma Iraniyawa na ganin su a matsayin cin mutunci ne kawai da ke taɓa ainihin mutuncin ƙasarsu, musamman ta fuskar tace sinadarin uranium da kuma batun mashigin ruwan Hormuz. Wanda Tehran ta mai da martani cikin gatsali inda ta ce maganar da Amurka ke yaɗawa na cewa mun nemi tsagaita wuta zallan ƙarya ce kawai. Shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya jaddada cewa ba za su taɓa miƙa wuya ba. Haka kuma mai baiwa babban jagora shawara, wato Mohsen Rezaei, ya gindaya sharuɗa masu ƙarfi inda ya ce babu wata maganar tattaunawa kan shirin nukiliya a yanzu. Kuma duk wata tattaunawa dole ne ta fara da sakar mana kuɗaɗenmu dalar Amurka biliyan 24 da aka daskarar a ƙasashen waje. A halin yanzu da ake ciki, masu sauraro, tawagogi da ƙasashen Qatar da Pakistan suna ta zirga-zirga a tsakanin manyan biranen, inda suka fice daga Tehran da tsakiyar daren jiya bayan wata doguwar tattaunawa da aka yi a ƙarƙashin yanayin ruwan bama-bamai. Sai dai kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran ya fasa wani babban kwai, inda ya ce Iran za ta sake duba tsarin diflomasiyyar gaba ɗayansa, wato barazanar da ka iya sauya taswirar duniya har abada. Ala'addin Borujerdi daga tsakiyar majalisar dokokin Iran ya ɗaga wani babban katin caca na makaman nukiliya. Ya faɗa da babban murya cewa dole Amurka ta fahimci cewa a yau Iran wata babbar ƙasa ce mai ƙarfin faɗa a ji. Kuma a yanzu muna da haƙƙin ficewa daga yarjejeniyar hana yaɗuwar makaman ƙare dangi. Masu sauraro, shin kun fahimci ma'anar wannan kalaman kuwa? Wannan na nufin rugujewar hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, wato IAEA, gaba ɗaya. Wannan saƙo na nuna cewa Tehran a shirye take ta ɗauki mataki mafi muni idan har aka tura ta bango. Kuma a daidai wannan lokaci da muke magana da ku, har yanzu ƙarar bindigu ba su shiru ba a Gabas ta Tsakiya. Na'urorin rada na ci gaba da ƙara. Makamai masu linzami na nan a shirye suna jiran umarni a kowanne ɓangare. Washington kuma na sauraron sabbin zagayen hare-hare kan muradunta da ke yankin.
Ita kuma Iran na jiran Amurka ta yi kuskure ko da guda ɗaya ne kacal domin ta rura wutar yaƙi a faɗin yankin baki ɗaya. An rufe mashigin ruwan Hormuz, tattalin arzikin duniya ya riƙe numfashinsa, kuma hanyoyin diflomasiyya sun gaza kataɓus a tsakiyar ruɗanin bama-bamai. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.